Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatul Sabrin. Kashi na 26. Washe gari Anwar yana falon mama Talatu, ganin bata kula shi bai sanya shi da samayya tare da cewa, mama, mene miki ne kike fushi da ni? Kwana biyu. Kamar mai jira mama ta ce, ba Anwar, ai baka kyauta ba abin da kai. Ko Haidar bai ci darajar kansa ba, ai ya ci tawa matsayin da nake na uwa a wajen ka. Amma ka sanya aka kai shi barar aka dinga jibgar yaron nan. Sai da ya kwana gana asibiti akan laifin da ba shi ba. Ai ka san dole na ji rashin jin daɗi. Cikin ƙasa da murya ce, ki haƙuri mama, na san ban yi daidai ba. Amma shaida na samu na sun fita da yarinya wanda daga shi ba a ƙara ganin ta ba. Dole na tuhume shi. Hun to ai shikenan tunda ta dawo daga yawon ta zubar ɗinta. Ba ruwan Haidar don ta ja masa bala'i ne dama ta goga masa. Sufyanur ya haɗe fuska ta mu kamar ba shi bai ce, kamar ya yawon ta zubar mama? Wani ya tsakaninka da yarinyar nan da baka son laifinta Anwar? Jiyan da kai kamar za ka yi min rashin kunya. Matsayinta da mufi ɗaya a wajena ma bai kamata kina aibata ta ba, gaskiya ba zan ji daɗi ba. Wata nan na yar ajiyar zuciya mama Talatu ta sauke tare da sakin murmushi. Ta ce, to ai shi kenan. Ba zan sake bara a zuba maka fruit salad. A'a mama, sauri nake, idan na da na sha. A'a, sai fa ka sha. Ta faɗa tana ba da umarnin da a kawo. Sai da ta tsare shi ya sha sosai tana can shi da hira. Dankalin da aka soya da magunguna ma sai da ta tilasta shi ya kafin ta bar shi ya fita. Tana ganin ya tsallake maganin da ta aje domin shi. Ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa alhamdulillah. Zance ya ƙare, yaro duk taurin kanka dole ka sauke shi. Kulsum da ke shigowa ta rungume ta ta baya ta ce, alhamdulillah anti, kin kusa cika min burina na ƙarshe a duniya. Bayan kwana 2 da faruwa haka, mama Talatu ta kawo mishi ta yin auren Kulsum. Cikin sauri ya amince, dan yana kallon ta yaji ba zai iya musawa mama ba. Bai ji yana son ta ba, amma ya ji duk duniya bai ga macen da zai iya aure bayan ta ba. Amma kuma kana tunanin mahaifiyarka za ta amince da auren nan kuwa bayan ka san yadda muke da ita Anwar? Zan yi mata bayani mama, kuma insha Allah za ta fahimce ni. Ya faɗa wani irin nauyi ya ji kansa ya masa lokaci guda. Ya ji ya tara masa tare da fara ciwo. Miƙewa ya tare da mata sallama har bakin falo ta raka shi kafin ta jiyo tana rawan murna. Kulsum ko wani irin ihun murna ta buga tana rungume yayarta. Ta ce, kin gama min komai a duniya anti. Allah ya biya ki da aljanna. Duk da magungunan da ta sha amma sai da jikinta ya tsami, sai hawaye take tana rufe hannu. Kamar za ta fashe da kuka ta ce, Allah ya isa mugu. Allah ya ba da lafiya na koma gidanmu, ta faɗa tana goge hawaye. Kiran mom ta ringa yi. Bata ɗauka ba, tana shirin fashewa da kuka. Ta je ɗakin mami ta ce, mami, sai kiran mom nake bata ɗauka ba, dan Allah mene mata? Zo ki zauna, mami ta faɗa. Gefen gado ta zauna. Khadija, mami ta kira sunanta. Na mami. Shekarar ki nawa? Shiru ta kafin ta ce, na kusa 16. Kin san ina kamar ki aka yi mana aure? Zaro idanuwa ce ta ce, kamar ni mami fa? Yarinya ce fa. Of course kamar ki aka yi min aure kuma na zauna har na haihu. Kamar shekarunki ya ciki na suke mallaki hankalin kanki. Ki daina abubuwan da kike. Ki nutsu ki kama kanki, ki daina shirman nan da sakarci. Yanzu ba zan ƙara hana yayan ku dukanki ba, tunda haka kika zaɓa. Ba kiya jin magana, kin fi son kullum kina tayarwa da mamanki hankali. Wanda tashin hankalin da ke tare da ita na rashin lafiyar mahaifinki kina ƙara mata wani. Kin kyauta kuwa? Kin san haƙƙin uwa akan ɗa kuwa Sabrin? Ba na son haƙƙin mamanki ya hauki saboda kin jima kina bata wahala tun kina yarinya. Kamata yanzu ki hankali ki san me rayuwa. Ki san ciwon kanki da nata, ke ba yarinya ba ce yanzu. Akwai abubuwa da dama da zaki fuskanta nan gaba a mace. Nan gaba a mace kika fito ba namiji ba Khadija. Nan gaba aure zaki haihu, sakarci da shirme ba naki ba ne. Gaskiya nake faɗa miki, kar ki sake, fatan kin ji abin da na faɗa miki. Shiru ta yi tare da yin lakwas, irin magana nan na shiganta kafin ta ɗago kamar za ta yi kuka. Ta ce, na daina mami. To shi na Allah ya miki albarka. Kuka ta fara tare da murza ido. To me kuma na kukan?
Mom, na san fushi take gani, dan Allah mami kira min ita na bata haƙuri. To ki bar kukan, bari na kira ta sai ki bata hakurin. Cikin sauri ta share hawayen tare da yin murmushi ta ce, yawa mami, na gode. Kira mata mom ta bayan sun gaisa ta ce, kin ga Sabirin ce zan ba. Ta ce ki yi haƙuri ki yafe mata, ba za ta sake ba. Shine na ce to bari na shiga tsakani dan na yi shaida, idan ta sake kin ga babu ruwa na, amma yanzu ki haƙuri ki bar fushin. Ai da ki rabu da ita tunda ba ta son na zauna lafiya. Ai shi kenan. A'a, a yi haƙuri, ba za ta sake ba. Ta tuba, amshi ku yi magana, ta fara tana ba ta wayar. Cikin shagwawa ta ce, hello mom, dan Allah ki yi haƙuri. Ba zan sake ba. Daga ɓangaren mom ta ce, shikenan Sabirin ya wuce, amma dan Allah kar ki sake. Ki dinga jin magana. Maimakon ma ki dinga yi wa daɗin ki a da kwata-kwata kin ma manta da shi ko? Duk soyayyar. Kuka Sabirin ta fashe da shi ta ce, wallahi mom ban manta da shi ba. Ina son daɗi na har yanzu. Ko kuka ce idan na dinga damuwa ba zai warke ba, kuma kullum sai na mishi addu'a. To shikenan, na ji, Allah ya miki albarka. Amin mom, ta faɗa tana murnar ta haƙura. Washe gari suna falon mami har Sabirin Maryam na mata gyaran kai. Anwar ya shigo, tana ganin shi gaban taimakon faɗuwa, haka nan ta daure ta nutsu. Kowa ya gaishe shi banda ita. Ku ba mu waje za mu yi magana, faɗa yana kallon Mofi fuska ba wasa. Ganin haka ya sanya su miƙewa, Sabirin na turo baki gaba. Fadan ya rage daga shi sai mami. Wata magana za mu yi son wacce ba za a yi ta a gaban yan uwanka ba. Numfashi ya ja mai ƙarfi sai da ya ɗanyi shiru na yan wasu sakanni. Kafin ya ɗago yana fuskantar mami ya ce, magana aure ce mami. Dama kina min magana, yanzu dai na samu wacce nake so. Cikin fara'a mami ta ce, kai ka ce da babban albishir ka zo, wannan ya abin farin ciki ne, abin da na jima ina jira daga gare ka. Amma na yi murna wallahi, wace yar baiwa ce ta sace zuciyarka cikin sauƙi haka? Murmushi ya ce, mami ya kin santa ma, Kulsum ce. Kulsum wata Kulsum ɗin, mami ta faɗa tana miƙewa a matuƙar firgici. Mami, Kulsum ƙanwar mama mana, ya faɗa cikin inda inda. Cikin daga murya da tsawa ta ce, ban taɓa sanin baka da hankali ba Anwar sai yau. Ka rasa wacce zaka zo mun da zancen wai zaka aura sai wannan fandararriyar yarinya? Wallahi ƙarya ne. In dai ni na haife ka baka isa ka auri Kulsum ba, sai dai in ba ni durƙusa na haife ka ba. Ko ka fara shan wani abu ne ban sani ba. Hankali ta ce mami dan Allah ki tsaya ki saurare ni, ba abin da zaka ce mu, minti 2 na baka bar mun ɓangare ka koma wajen uwar taka da ta haɗa munafuncin haɗa auren, ka ce ta ƙara abokanta kuɗi, wannan karan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Tana gama faɗa haka cikin bacin rai ta bar falon, ji take zuciyarta kamar za ta tsage. Dafa kan shi yayi da ke tsananin sara masa ya tare da ambatar sunan Allah ya waje. Cikin kwana biyun nan ya rasa abin da yake masa daɗi. Ɓangaren shi ya koma tare da kwanciya. Hannayensa a sama, idonsa ya rufe tare da cewa, ya Allah, me yake damuna? Me yasa nake jin idan ma sun ba zan iya shiga wani hali? Ya zan yi da mami da ta kasa fahimta ta? Da yamma su Maimun suka zo tare da mamanta dan Khalifa ya koma makaranta. Ko labarin batun Sabirin ba ta da shi. Sosai mamar ta ma ta ƙara nata faɗa akan tafiyar da sai ba da sanin kowa ba. Duk tarin musu da hankali, ita dai bata ce komai ba. Sai kama hannun Maimun da sai suka shiga ciki don su labarta. Sosai Sabirin ta ringa ba ta labarin birthday ɗin da aka yi tana dariya. Cikin hirar Maimun ta ce, bari na kira ya Khalifa, ya ce idan na zo na kira ku gaisa. Kin san bai san kina da waya ba. Mama ta ce kar na sake na bashi nan baki wajen kar ya hure miki kunne. Ya hana ki karatu. Kin san kin rikita yaya na fa da yawa. Ba shi da zance kullum sai naki akan ki, yanzu kusan kullum sai an kira ni ko a turo min kati don a ji lafiyar ki. Dariya Sabirin ce ta kai sista, Allah sarki ma yaya Khalifa. Kin san na yi kewar shi ma ko don ya ƙara fita da mu yawo. A wato ba ma san kike ba. Maimun ta faɗa tana hararta. Dariya Sabirin ce tana kai mata dukan wasa ta ce, wa ya faɗa miki ina son shi mana? Waya sosai suka sha da Khalifa. Ya gaya mata ya yi missing ɗinta. Saka fuska ce cikin shagwawa ta ce, ni ma haka, ya yaushe za ka dawo?
Zan da kwanan nan ko don saboda ke dole na baro can fa na zo. Yawwa ya don Allah ka zo, kaga sai ka ƙara kai mu yawo. Ba sai kin faɗa ba baby na, ki dinga kula mu da kanki, kin san yau har na ji daɗi da na ji muryarki, ina son ki sosai. Kin ji wurbi? Duk da fuska ce tana jin daɗin an ce mata "I love you." I love you too, ya Khalifa, Allah ya bada sa'a karatu. Tana gama faɗa haka ta janye waya tare da miƙa Memun tana dariya. Ashe dai ana son yayin namu. Memun ta faɗa. Har ta tare da turo baki. Ta ce yarinya shiri na yayi kyau, makarantar ku za a maido ni. Cikin baki ta ce wawa, amma na ji daɗi wallahi, Allah ya sa ya Anwar da ya yarda. Na ga yadda yake miki kamar shi aka ba ruƙonki. Ni dai ba ruwa na, cewar Sabrin. Mafi da ke shiga ta ce baby ki je jiya yana ɓangaren sa. Zaro ido ce tare da zafi kiri ta ce ni kuma na yi. Ni ma ban sani ba. Ban sani ba. Sako ne ya ce za ki amso. Zuciyarta cike da fargaba ta miƙe, gabanta na faɗuwa, ta kalli Maimun ta ce zo ki raka ni. Ba inda zani, ni fa ba gona ɗaya muke shiga da ya Anwar ba. Kawai jizga ni ke dai ki je. Dan Allah raka ni kawai zaki, sai ki tsaya bakin ƙofa. Don haka ya sanya Maimuna yarda ta raka ta. A waje Maimun ta tsaya inda Sabrin ta shiga da sallama a bakinta. Kwanta ta same shi kan sofa idan shi rimshe. Duk da ta san ba bacci yake ba. Ganiya ya ta faɗa kasa kasa. Banza ya ƙyale ta, wanda hakan ya sa ta jin haushi, yara ta galla masa kasa kasa. Ta ce sai a wani kira mutum a basar. A tsayar da ni, ni ba dogari ba ce ko hadima. Mutane su ta jiji da kai kamar su ne sarkin. Sai ka ce wata saraki. Su ji suke ma sun fi sarki, musamman wannan. Kasa karasa maganar da ta soyi ta ganin yadda ya tsire ta da kallonsa. Sosai cikin ta ya ruwa tana da Allah ya sa bai ji ba. Bata san ko ya ji ta sarai ba dan Anwar akwai ji. Kin gama? Ya faɗa cikin basarwa. Ta ce ni fa ba abin da na ce. Na ce kin gama? A dama ni ban ce kin ce wani abun ba dama. Shiga bedroom ɗin nan ki ɗauko wata baƙar leda cikin miro. Cikin sauri ta ce to, tare da shigewa ɗakin. Mene ya ajiye zuciya ta sake bayan shiga ta ɗakin, ƙarewa bedroom ɗin kallo ta yi. Dan yau ne karo na farkon shigarta. Don ko lokacin da suka zo duba shi bata duba ɗakin ba. Ta bai bakin ta ya ce sai ka ce wani ɗakin mace da su miro ɗin da ke shaƙe da kaya kala-kala na shafa ta kalla. Tare da saɓe baki ta ce Shi yasa fuskar sa wani sheƙi take, ashe dai shafe-shafe ne, aikin banza dai. Farin dai ake so a yi, kuma ba za a yi ba. Kafin ta je jikin madubin tana kallon kyakkyawar fuskar ta, murmushi ta tare da shafa fuskar ta. Ta ce na sayar beauty ake gaya muku yaya Anwar. Ba dai a isa ta dona haske ba. Ni ba na shafa komai, Allah ne ya min haske na. Kafin ta juya ta fara rawa tana dariya. Siya Anwar, bleaching din ya ki karɓa, sai a tafi kamfanin guluta su saka inji ko a samu a kamo kafata. Kafin ta yi dariya ta ce tab, gaskiya ya Khalifa ya iya zaɓe, ashe ni ma dai ina da kyau. Fita min daga ɗaki tunda ba abin da na aiko ki kika zo yi ba. Zarar ido ke tare da kallon ƙofa ganin yadda ya wani haɗe ya sanya ta ita ma ta haɗe fuska tare da turo baki. Taku biyu bai bai matso inda take tare da murɗe bakin wanda sai da ta kwalla ƙara azaba. Kafin ya sake ta ba shiri ta ruga falo da gudu tana murza bakinta don ta ji zafi. Kafin ta ƙara murguɗa baki ta ce mugu azzalumi. Wannan matarka ta shiga uku, amma zai auri wannan mugun, sai ka ce iyayenta ba sa son ta. Mu da ma aure ya zo ya muka huta da masifa. In ba haka ba wannan idan ya zauna sai ya kashe mu a gidan nan. Daga ya dawo sai jaraba. Jin ƙara fitowar shi ya sanya ta jan bakin ta ta shiru, bakan leda da miƙa mata tare da wata ƙarama abu. Kamar waya ce ki je wajen Maryam ta miki bayani. To yaya ta faɗa tare da miƙewa ta wuce. Bata iske Maimun ba don ta san dama ba lalle ta iya jiranta ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.